To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai a koda yaushe, kamar yadda kuke bibiyan mu, muke kawo wa wato yaran nan dai saƙonni wanda kuke bayarwa. To yau ga mu ga Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda wasu bayan Allah wanda suke turo masa da saƙonni. A yanzu za mu karanta wayannan bayan Allah ga baki ɗaya wanda Ramadan zai musu godiya, sannan kuma mu shiga tattaunawar da za mu yi. Ramadan, akwai wani bawan Allah wanda ya ce a ɓoye sunansa ma, shi baya so a faɗi sunansa. Ya ce a baka ₦5,000 wato ka sha ruwa. Sannan akwai mai lemo Katsina Green House, dan jihar Katsina ne, ya ce wallahi shi masoyinka ne, yana ƙaunarka, ya ce a baka ₦3,000. Sannan akwai Alhaji Habu Rafin Gero mai zinare za Zamfara, shi ma ya ce a baka ₦1,500. Sannan akwai Sanusi Umar Kuɗi Abuja, shi ma ya ce a baka ₦2,000. Wayannan bayan Allah da suka ɗauko wannan kyauta suka baka saboda suna ganin wasanninka kuma kana burge su, mai Ramadan zai ce musu kafin mu shiga tattaunawa da za mu yi?
Gaskiya ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ne, barkallah, masha Allah, muna ganin saƙonni da suke tura mu ku 'yan jarida kuke ba mu sakamakon nishaɗantar da su da muke harkar wasannin gargajiya. To ba dai abin da zan ce musu, ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya biya su da gidan aljanna.
To Ramadan, duba da wayannan bayan Allah da suke tuturo maka kyauta, daidai da mun ga kamar jiya da zuwa shekaran jiya mun ga kamar jikin kaftin ya sanyi yanda ya ga manyan kuɗaɗe na sauka a cikin fili, ana kawo kudawa, ana kawo gurmaɗa, a wato wanda shi ma dai kaftin daidai da masoya suna miƙo masa nasa a wannan fili. Ko kaftin baka dan firgita da irin manyan jirage da suka sauka ba na ɓangaren kudawa?
Haba, ya za in girgiza? Ai arewa, ai Jamus aka ce ma fa, Jamus gidan kuɗi ne. Jamus gidan kuɗi ne. Akwai babban jirgin da zai sauka.
To yanzu baka ga gidauniyar da aka haɗa kudawa ba, musamman ta ƙasa ga baki ɗaya, wanda yanzu ga ɗaruruwa nan sai sauka suke yi ta ko'ina?
Ka san komai ko me ya gani daga Allah ne.
Haka ne.
Haka Allah ne ya tsaga da rabonsu. Kuma idan Allah Ubangiji ya tsaga da rabon, ba malikin da ya isa ya hana.
Haka ne.
Dole sai mun samu. Kuma a hakan ma muna samu, muna gode wa Allah ko da yaushe ne masoya suna tura mana, muna jin daɗi. Kawai iya wannan ma farin ciki ne, ba abin da za mu ce. Muna jin daɗi. Su kuma kudawa muna taya su farin ciki, muna musu farin ciki da irin abin da suka samu. Ba mu baƙin ciki da abin da suka samu.
Gaskiya ne. To Ramadan, yanzu ga wasa nan ya kankama, wanda za mu ce ka buga kusan wasa na kusa na biyu da na ƙarshe, wanda Allah ya sa kai ma ka fito semi final, wanda za a zo a fafata wannan wasa wato na semi final. Ko Ramadan ya yake hango wannan wasa?
To wannan wasa duk yadda Allah ya yi daidai ne a wajena. Kar ka manta a baya ma na gaya ma, ka tambaye ni ka ce damben gasa, na ce ma duk yadda Allah ya yi daidai ne.
Haka ne.
Ina sa ran ni zan ɗauki wannan gasar darajar Annabi.
Baka ɗan kana ganin basawa Sarki Garkuwar Cindo, ga Sarki Garkuwar Cindo, ga Sha'aban, ga kuma Yar Mage.
Wa nake shayi? Waye sarki? Kaf a cikin su Ko a cikin su waye ban bige ba. Ai shi wasa zuwa yake.
Haka ne.
In Allah ya yi da rabon daɗi, duk wanda ta haɗa mu da shi sai ga Allah Ubangiji ya ƙara aza ni kanshi na ƙara. Ai lokaci ba ƙarya ba.
Ramadan Garba, dambe na mai girma gwamnan jihar Kano ya rage waɗannan mutum huɗu, kuma gashi gaba ɗaya na ga ko gizo ma ba ka yi. Me ya kawo haka? Akwai 'yar mage fa, akwai Sha'aban, akwai Garkuwar Cindo.
To me zai sa in tsorata? Ni da nake da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Aka ga ba abin da zai firgitar da ni, ba abin da zai bani tsoro. Ni na riƙe Allah, na riƙe annabinsa, kuma na riƙe uwa da uba. Kaga ba maluƙin da ya isa ya gabana.
Ka gama da mu a nan, za mu shiga wani sashen.
Sarki ya to Ramadan.
Basu ba ina zuwa akwai, bari mu tafi gun damben sarauta. Shekarun baya akwai ina ga wanda ma baka shiga ba saboda ƙarfinka bai kawo ba. Yanzu kuma ga ƙarfi ya kawo, lokaci ya yi. Ya kake gani dan bana na ga da babbar sallah Allah da tun daga ranar babbar sallah da an sauko daga idi za a fara wannan dambe. Ya kake ganin sarautar za a nema gadan-gadan ko kuwa za a lallaɓa ne irin da?
To Haba, za a nemi sarauta insha Allah. Na bayyana darajar limamin mala'iku.
Wannan abu biyun in Allah ya nuna da Annabi Muhammadu, wannan abu biyun sai na kawo shi.
Dame dame.
Da damben miliyan 2 da damben sarauta.
To. Sarauta. To a baya mun yi wata magana da kai Ramadan. Damben sarauta wanda dai mun ga dai sarauta dai daga ɓangaren ku za ta fito, ɓangaren Jamus za a ajiye ta. Kuma shi ogan da ya kawo sarautar ya dawo, shi Sarki Alƙarin Bello, shi ba ya ce wallahi ko da Bello ta haɗa sai an yi wannan sarauta, sai ya yi damban, shi ma sai ya kuma maimaita wannan sarauta. Kuma mun ji kai ma dangas tafiya kawai kake neman sarauta, baka tunanin cewa a tunda Ali ya zo kawai zan ban masa kuma koma da sarautarsa.
To ai Ali ƙanin Bello mai gidanmu.
Eh.
Duniya ta san Ali mai gidana ne.
Eh.
Wallahi yanzu dambe ko dambe ta haɗa ni da Ali ƙanin Bello.
Eh.
A irin yadda muke da alaƙa tsakanin da shi, na san zai janye ba. In dai har ina da mutunci a idon shi.
To kuma ya tsaya yanzu misali ya ce fa ko da Bello ne fa sai ya buga, kuma kan mun ji ka ce kai kuma kun yi da shi cewa in ka fito zai ban ma?
A'a, to ai ga dai damben sarautar nan za a fara bayan gobe.
Eh.
To Allah ya nuna mana. Ni kuma in ta haɗa za ka ce na gaya ma.
Zai janye ma.
Za ka ce na faɗa ma. Za ka ce na gaya ma.
To idan bai janye ma ba fa?
Kash. Ai me kake ci na baka na zuba aka daina sanyi.
Eh.
Ni dai na riga na gaya ma in ta haɗa sai ka ce na faɗa ma. Na san wallahi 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 Ali zai ba.
To ban sani ba ko kun zo kun yi wani zama ne?
Ni ba zaman da muka yi da shi.
Eh, amma zai ban ma.
Ni a yadda muke tare da shi, a yadda muke tare da Ali ƙanin Bello a yanzu.
Eh.
Ali kamar uba yake a wurina. Tunda mutumin da zai har kirawo ka, ina gida Ali zai mun waya ya ce zo stadium. Zan yi tunanin wani abu ne, ya ce ba don komai na kira ka ba, shawarwari nake baka akan yau da gobe. To kaga kuma duk wanda zai dinga faɗa ma irin wannan abun me idan ta haɗa ku damben sarauta ya nuna ba zai ban ba?
Gaskiya ne.
Ai dole zai ban.
To za mu je mu ji ta bakin Alin mu ji yaya zai janye maganar ko da Bello ta haɗo shi ɗin tunda ka ce zai ban ma.
Ramadan, a damben nan da ake na gwamna an yi wani dambe da ya ba da mamaki tsakanin 'yar mage da autan ɗan Bunza.
Eh.
Ya ka ji?
To gaskiya ni ba abin da na ji, saboda na san dambe ce. Ba wai har na ji wasu kudawa suna maganar cewa wai tunda aka yi damben nan da Auta wai an fara kenan ba. To suna so su tsokano gabar dambe, suna so su tsokano rashin kunyar dambe. Yanzu ma aka fara yin ta. In dai rashin kunya ce a dambe, ni ka ga ba ban san rashin kunya ba, ban iya rashin kunya ba. Amma har in dai aka fara wannan damben na kasuwa tsakanin Autan ɗan Bunza da ƴan mage, kudawa za su tabbatar da cewa gaskiya Ramadan ya cika mana kunya.
Ta yaya?
Ta yaya? Ba suna da manya ba.
Eh. Za ka je ka kamo su?
Ya kama Auta ya gani.
To misali eh To yanzu misali in ya kama autan ɗan maza a damben kasuwa, waye kake ganin zaka kamo wanda zaka huce kai kuma?
Ko kuma a haɗa su damben kasuwa ya kama Autan ɗan Bunza. A wallahi ukun nan ƴan dawa sai dai in ba su tuɓe ba.
Kamar da wa da wa?
Ai ka fi ni sani.
A'a, kai dai da ka faɗa ai dai ni har yanzu ban kawo ma ni ko ɗaya kaina ba, amma kai nake so mu ji ko ƙwaya ɗaya ne ka gaya masu saurare.
Kamar ya tunda baka kawo ko ɗaya ba, ka bari idan yaron ya kama Auta za ka gani.
Eh. To dogwaye ne ko gajeru ne?
A dai bazan ce sai dai Allah kai mu kenan ko?
A dai ban zance a bari yaron ya kama Auta ya gani.
Eh. Eh, amma in dai ya kama auta za ka je ka kamo su.
Wallahi in dai ba na eh, nan ba ta an tashi damben wasu iyayen gidana suke samu na suke gaya mun kudawa sun yi mitin, kudawa sun yi mitin, wai tunda aka yi damben nan da Auta wai shikenan an fara damben kasuwa kenan.
Eh, ya bayani.
Eh. To baka tunanin kamar neman kuɗi ne ba za in ya zo ya kama shi tunda sun riga sun yi kuma shikenan an riga an fara ba?
Kuma a yadda yaron yake da lokaci ai bai yi gwaninta ba.
Kamar yaya?
Ka san ne cewa bai yi gwaninta ba, ai shi lokaci yake wai shi ɗan tashi ƴan mage.
Na'am.
Ni ban taɓa ganin ɗan damben da sai an mai gyara yake iya dambe da babban ɗan dambe ba irin.
Sai 'yar mage.
Wallahi. Wai kuma a haka wai ɗan tashe ne.
To Ramadan da yawa To Ramadan, da yawa wasu suna cewa wai neman nan fa kai ma an ce wai a ranar da baƙo ya zo in ya kama ka dambe ba ka yi, wai sai ka je kai ma an ma nema sannan za ka zo kai.
Kai ka sani,
Kuma yau gashi ka ji na ji ka ce wani yana nema, to waye ya fi neman kenan tsakanin kai da shi?
kai ka sani ni har mai masaukin baƙi ni an naɗa ni.
A inda ake faɗa. Eh.
Dan ya mun mai masaukin baƙi.
Eh, duk wani baƙo in ya zo.
Duk wani baƙo in ya taho
Eh.
kafin a haɗa dambe da kowa da ni ake fara haɗa dambe da shi. Akwai shekarar da sai da na haɗa gurmaɗa zuwa gidan nan.
Gabaki ɗayan su wasu a wasu ka hana ko kuma dukan su gurma ɗan?
Baki ɗaya. Gabaki ɗaya gurmaɗa. Kai ba za ka in kai ka manta, ni ba zan manta ba, shekara ɗaya da ta wuce.
Eh.
Sai na haɗa Gurmaɗa zuwa garin nan ba kowa, Gurmaɗa sun ƙi zuwa.
Misali idan sun zo gidan damben ne ba sa shigowa ko kuma tuɓewa ne ba sa yi suna cikin gidan damben?
Idan sun ba ma sa biyowa ta jihar Kano, wani garin suke ko su Kebbi ko su Lagos ko su Abuja.
Sai dai su wuce. Eh.
Ramadan Garba Ramadan ya hana su zuwa Kano.
A kusa da ƙarshe Ramadan, saboda za mu sake neman ka nan da 'yan kwanaki.
Eh.
A wani kira gare ka ga iyayen gidanka Arewatawa, kana neman tallafi irin wanda ake kuda wannan ne ko kuwa abin yake?
Eh mana, gaskiya ne. To ai ba zan ce ba na neman tallafi ba. Kaga ina neman tallafi ko ba haka ba ne? Tunda kaga na farko ga iyaye mahaifa, ga ƙanne, ga ƙannena da aka bari. Duk wata matsala in ta taso a gida dai haka dai ni su manya babu, yanzu ni kawai suke gani. Kaga kuwa sabida me bazan ce ba na son tallafi. Kuma gashi ina buƙatar nima ɗan auren nan da ake ɗan yi, ina buƙatar nima in yi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
To yanzu Ramadan ai saurara, yanzu misali ai kai mai kuɗi ne, za mu iya cewa kana ɗaya daga cikin masu kuɗi a 'yan dambe.
Ni ma so nake.
Yanzu ƙadamin da muke ciki wancan dama abu ne da Allah ya ɗora ma, kuma alhamdulillah kana ƙoƙari iya bakin gwargwado kula da iyaye da sauransu. To yanzu wannan kuɗin da ake haɗa wannan kudawan, ma'ana kana neman Arewatawa su taimake ka su yi maka irin wannan gudunmuwar ko yaya?
Gaskiya ne, ni ba zan ce ni mai kuɗi ba ne ba, ni mai rufin asiri ne. Amma me ina taimakon manya-manyan arewatawan mu nima da su tallafa mun don in ƙara jin ƙarfi a cikin wannan damben gasan don in kawo musu abin da suke so. Ka san komai idan ana so a same shi sai an sha wahala kuma sai an jajirce. Ni ma ina so arewatawan mu na ƙasashen Saudiya da na ƙasashen America ni ma a taimaka min da irin gudunmawar da aka yi wa Kudawa.
Gidauniya.
Gidauniya, ni ma ina son irin wannan. Idan suka min wannan ni ma zan ji daɗi kuma zan faranta musu, zan ƙara wa malamai ƙarfi don su ji daɗin aikin daidai da daidai. Kuma nima don su ƙara min fawa a jikina. Dole kaga zan buƙaci irin wannan tallafi da aka yi wa Kudawa, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
To ina neman alfarma nima wajen iyayen gidana.
Eh, to a ƙarshe kun ji mu da tattaunawar mu da Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda ya yi wa godiya kuma yake yaba wa ainihin iyayen gidansa wanda suke ƙasashe da yawa da irin ƙoƙarin da suke masa da wannan saƙonni da suke tutturo masa, yana jin daɗi. Kuma ga shi kun ji yadda muka wannan da shi. A ƙarshe Nura, me zaka ce?
To dai shikenan, za mu ce sai nan da ɗan kwanaki kaɗan, saboda za a je, ina ga ranar Lahadin nan za a je zagaye na kusa da na ƙarshe kenan, ma'ana semi final.
Na ƙarshe. Na'am.
To insha Allah bayan an yi wannan semi final, waɗanda suka fito, in Allah ya sa kana ciki, to za mu sake gayyatar ka domin mu ji ta bakinka wani shiri aka yi na wasan ƙarshe.
Nuna ta ƙarshe ba insha Allah. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabbi za ku dinga jin mu da 'yan dambe daban-daban a wannan fanni.
Muna godiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo a inda za mu ɗan tattauna da shi minti 2 a gurguje. Sarki, kafin mu ce komai, akwai wasu bayan Allah wanda suka ba da saƙo wanda za mu karanto da su wayannan bayan Allah wanda za ka yi musu godiya, sannan mu ɗan tattauna a kan haka wannan dambe na cin ₦2 miliyan. Sarki, akwai Alhaji Rabilu Niga Saudiya, ya ce a baka ₦3,000. Sannan akwai Malam Nura Yusuf Abuja, shi ma ya ce a baka ₦2,000. Me sarki zai ce wa wayannan bayan Allah da suka bashi wannan saƙo?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haji Musbahu, to ina godiya sosai. Haji Niga ko?
Eh, Alhaji Rabilu Niga Saudiya.
Haji Rabi'u, Haji Rabi'u Niga, ina godiya, ina godiya.
Ga Nura Yusuf Abuja.
Na ga Na ga saƙo ya zo insha Allah. To ina godiya sosai, na gode, ina godiya.
To Nura Yusuf Abuja.
To yi Nura, ina godiya sosai Nura, na ga abin alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Sarki Garkuwar Cindo. Dambe na mai girma gwamnan jihar Kano, gashi ka zo wasa za mu iya cewa na kusa da na ƙarshe, shine kamar semi final. Kuma dambe ya zo ya rage ga Ramadan Garba, ga 'yar mage, ga Shagon Kosilaye, ga Sha'aban.
Sha'aban.
To sarki, ya kake ji waɗannan yara kusan duk gaba ɗayansu masu lokaci ne?
To ai wasa ai haka wasa take. In Allah ya yarda, duk abin da Allah ya mai kyau ne da yardar Ubangiji. Wasa dai in dai an riga an taka wasa, to ni ban da fargaba. Ko da wani yaro ne an kaɗa ni wasa da shi, ba wani fargaba a tattare da ni. Duk abin da Allah ya mai kyau ne, in faɗuwa ne, in cin wasa ne, to Duk abin da Allah ya mai kyau ne. Da yardar Allah ni a wasana in dai na taka wasa to bani da wani fargaba insha Allahu. Ko da waye zan yi dambe.
Garkuwar Cindo, ga kuɗi ana ta haɗawa Kudawa akan duk kuma wannan wasan ne. Na ɗaya dai sun yi ƙoƙari, kuma yanzu ana so su ƙara ƙoƙari waɗanda suka rage. Ya ka ji da wannan kuɗi da ake haɗa musu? Abun bai baka tsoro ba?
A to wane ba da tsoro, ai ka san in rabon mutum ya rantse dole sai an bashi. Rabon su ne ai, duk kyaututtukan da ake musu ai Allah ya riga ya tsara abin shi ne. Mu ma namu na zuwa in Allah ya yarda. Da yardar Allah ai Allah na gani kuma kowa na gani, mutane na gani.
Kana da kira daga su 'yan kallo na ɓangaren ku na Guramaɗa, kana neman taimakon su su taimaka maka da irin wannan taimakon?
To ya za ka ce wai ina su taimaka mini? Ai su ma waɗanda ake taimaka ma ai ba roƙo sun kai ba ai. Ba roƙo sun kai ba, ganin daman su ne, ganin daman waɗanda sun kai musu alkhairi ne sun ka ɗauko sun ka miƙa musu sun ka ce a babba su saboda ƙoƙarin da sun kai. To ni ma ina zaune Allah zai kaɗo nawa rabo.
Gaskiya ne wannan, Garkuwar Cindo.
Kuma yanzu ma gashi wasu suna tutturowa da shi. Suna cewa mai taro mai silai yana cewa ba sarki Garkuwar Cindo saboda jin daɗi da kai wanda ana ganin cewa yaran nan tashi suke yi, wanda kai ana ganin kamar kayi lokacin ka ka gama, amma kuma gashi ka zo ka raɓe a jikinsu sai tafiya kake tare da su.
To ka gani ko? Yawwa. To. A insha Allah.
Wato dai da gogewar ka ta da kake ɗan bincikowa a ciki.
Insha Allah.
Sarki, wannan wasa muna sa ran cewa wanda da ba da daɗewa ban Allah da za a yi wannan semi final, kamar yadda ka faɗa komai na Allah ne, Allah shi yake bayarwa. Amma sarki, ya kana sa ran za ka iya zama na ɗaya ko na biyu kake sa rai ko na uku?
Ni na ɗaya ma nake sa rai da yardan Allah.
Na ɗaya?
Ko na biyun ne ko na ɗayan ne ko na biyun ne ko na uku, duk inda Allah ya aje ni ina ma Allah godiya.
Ko na biyun ko na ukun ne. Eh, haka kam.
Ma'ana dai yaran za a nuna musu sanin aiki kenan, sun san wata hanyar ba su san wata ba ko?
To wasa dai ai sai an busa.
Ganin an daɗe ana yi.
Wasa dai sai an busa.
To muna maka fatan alkhairi.
Duk inda Allah ya aje ni a wannan gasar ina mishi godiya.
To sarki, eh, to sarki, a ƙarshe me zaka ce wa masoya na Gurmaɗa na ƙasa na Saudiya na ina ne?
To masoyana ina godiya na ko'ina da ko'ina, ina yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya.
Eh.
Masoyana ina muku godiya da na kudu da na arewa da kudu, kowa da kowa ina mishi godiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
To sarki Garkuwar da kenan kuka ji mu da shi, wanda dai ana tunanin gabansa zai waɗe inda ya ga jirage suna ta sauka na ɓangaren kuɗi, ɓangaren kudawa ne, ɓangaren Jamus ne. Sarki dai ya ce da ya dogara ga Allah shi ma wanda rabansa ne rantsi, shi ma bai sani ba ko nasa yana nan tafe.
To rabon su ne ya rantse yayi. To Allah masani, Allah masani, Allah masani, Allah masani.
To muna kuwa da kowa fatan alkhairi a wannan lokaci. Masu kallon mu sauraron mu ku biyo mu mu ga inda za a zo a fafata wannan wasan.
Ba ƙarya ba ne.
Eh, eh, eh.
Shi kiyayya ta addashi. Ya.